Na'am.
صلى الله على النبي الكريم وعلى آله حق قدره العظيم.
Yaran. Na'am, Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Alhamdulillah, za mu ci gaba da karatunmu na Aljami'us Sahihu, wato Sahihul Bukhari kenan, wanda muna cikin Kitabul Jana'izi. Za mu tashi babu ma ƙila fi auladul mushrikina. Na'am.
باب ما قيل في أولاد المشركين.
Babi kenan abin da aka faɗa a cikin sha'anin 'ya'yan mushrikai, 'ya'yan kafirai, 'ya'yan kafirai waɗanda suka mutu a halin suna yara ƙanana.
حدثنا حبان أخبرنا عبد الله أخبرنا شعبة عن أبي بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أولاد المشركين.
Daga Abdullahi ɗan Abbas ya ce an tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallama game da 'ya'yan mushrikai, yaransu.
فقال: الله إذ خلقهم أعلم بما كانوا عاملين.
Sai ya ce to Ubangiji Allah shi ya san abin da za su aikata idan da sun rayu, Allah shi ya san abin da za su aikata. Yawwa, kaga ajiya babin da ya gabata mun yi maƙila fi auladul musulmi na ko? Yawwa, wanda ya kawo cewa wato madmumin babin abin da ya nuna cewa 'ya'yan musulmai za su wato suna cikin rahamar Ubangiji. Abin da babin yake nuna kenan, idan yaro ya taso ya zamo ya mutu kafin ya kai munzalin balaga, malamai su tafi akan cewa dan za su tafi zuwa rahamar Ubangiji ne, tunda ya zo za mu yi shi nan gaba, za su tafi cikin wato kulawa ko reno na Annabi Ibrahim. Yawwa, da kuma can kaga haka nan sun kawo ayat take cewa Bismillahir rahmanir rahim wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim zurriyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. Yawa, to shine. To yanzu nan kuma a wannan babin, to kuma yaya kuma su 'ya'yan mushrikai kuma, tunda wasu malaman akwai manganu da yawa da ya gudana a gurin malamai akan wato su 'ya'yan mushrikai. Wasu sun tafi akan cewa 'ya'yan mushrikai wuta za su tafi, 'ya'yan musulmai aljanna za su tafi, saboda akwai asali da ya zo na Abdullahi dan Abbas akan haka. Duk da dai malamai suna ganin wannan hadisi ne wanda yake kama akwai rauni a cikin ruwayar, akwai rauni a cikin ruwayar. To an yi dai manganu akan haka. To shine Imam Bukhari sai ya kawo wannan hadisin cewa Allahu mazala abin da ya ce Allahu iz khalaqahum a'lamu bima kanu amilina. Ubangiji a yayin da ya halicce su ya san abin da za su aikata. Na'am, inda za su girma. Na'am, to kaga shi yasa wasu malamai suka tafi cewa lamarinsu abu fawwadawa ne zuwa ga Allah saboda wannan ruwayar. Haka wasu suka tafi akan haka. Na'am.
حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب عن الزهري قال: أخبرني عطاء بن يزيد الليثي أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذراري المشركين.
Abu Hurairah yake cewa an tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallama game da 'ya'yan mushrikai.
فقال: الله أعلم بما كانوا عاملين.
Ya ce Ubangiji ya san abin da za su aikata. Yawwa, shi sa na ce wasu sun tafi akan cewa a fawwada lamarinsu zuwa ga Allah, wasu daga cikin malaman. Wasu kuma suka tafi akan cewa a'a, ɗan wuta ne, saboda ruwayar Imam Ahmad, wadda ruwayar kuma amma tana da rauni. An tambayi shugaba game da 'ya'yan musulmai, ƙala fil jannati. Sannan aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an auladul mushrikin, su kuma 'ya'yan kafirai, ya ce finnari. Sai suka ce to kaga 'ya'yan musulmai aljanna, 'ya'yan kafirai wuta. To amma ruwaya tana da rauni da gaske, saboda haka mu je.
حدثنا آدم حدثنا ابن أبي ذئب عن الزهري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل مولود يولد على الفطرة.
Ya ce hadisun Adam bin Abi Iyasin ya daga su zuwa ga Abu Huraira, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kullum mauludin, dukkanin abin haihuwa, Ana haifarsa akan fidira ta musulunci, akan halitta akan ta musulunci ake haifarsa. Duk abin haihuwa in ya zo to da musulunci yake zuwa. Fa abuwahu.
فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه.
Sai dai ko iyayensa in ya girma kuma sai su mai da shi ba Yahudi, ko su mai da shi ba Nasari, ko su mai da shi ba Majushi.
كمثل البهيمة تنتج البهيمة.
Ya ce kamar
هل ترى فيها جدعاء؟
Ya ce kamar kwatancin dabba ne da take haihuwar dabba, dabba ta haifi dabba. Shin kana ganin dabba cikakkiyar dabba tana haifi wata dabba wadda take mai tsagaggen kunne? Ba za ka gani ba, cikakkiyar dabba take haifa. To haka shi ma duk yaro ana haifuwarsa ne akan fitira ta musulunci, sai dai ko iyayensa ya zama sun canja sun mai da shi ko ba ma guje ko ba Yahudi. Allah ya tsare mu. Yawwa, to kaga ta nan wajen su wasu malaman suka ci to suka tafi akan cewa wanda kuma za ga uwa shine matafiyar shi Imam Bukhari, da 'ya'yan musulman da 'ya'yan kafiran in dai ƙanana ne dukkaninsu za su tafi zuwa ga rahama Allah ne, tunda dai an haife su akan fitira ta musulunci, saboda wannan hadisi, inda hadisi ne wanda yake sahihun. Na'am.
باب.
Hadha babun.
موسى بن إسماعيل حدثنا جرير بن حازم حدثنا أبو رجاء عن سمرة بن جندب رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا صلى صلاة أقبل علينا بوجهه.
Yi to shi wannan ba wai babi ne mustaƙilli ba, kamar babi ne wanda yake cikin kamar fasali daga cikin babin da ake ciki. Ai muna cikin babi ma ƙila fi auladul mushriki na ko, to kamar wani fasali ne a cikin babin. To shine ya ce daga Sumratu dan Jundabin yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza salla salata, idan yayi sallah, aqbala alaina bi wajhihi, yana fuskanto mu bi wajhihi da fuskarsa mai alfarma.
علينا بوجهه فقال
Na'am, an ce sallah asuba ce, in ya sallah asuba sai fuskanto sahabbai.
فقال: من رأى منكم الليلة رؤيا؟
Sai ya ce Ya ce wane ne yi wani mafarki a daren jiya?
قال: فإن رأى أحد قصها فيقول ما شاء الله.
Sai ya ce Ya ce idan wani ya yi wani mafarki to ƙasaha, sai labarta ta ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ne mafarki kaza, ne mafarki kaza. Fa yaqulu ma sha Allah, manzan Allah sai ya faɗi kuma abin da Allah ya so ya faɗa. Shi yasa mafarki babban abu ne. Shi yasa su malamai ma suke ganin, ko in ce wato manya ba ga ba sa so in kai mafarki kai ta faɗa, kai ta faɗa. Yawwa, sai ka samu wani masoyinka ko wani babba wanda ya san harkar abin sai ka gaya masa don ka ji tawilin abin. Na'am.
فسألنا يوما.
Ya ce, in ji Samuratu, ya ce wata rana manzo Allah sai ya tambaye mu game da mafarki.
فقال: هل رأى أحد منكم رؤيا؟
Ya ce shin wani ya ga ruya daga cikinku, ya yi wani mafarki daga cikinku?
قلنا: لا.
Sai muka ce a'a ya Rasulallah.
قال: لكني رأيت الليلة رجلين.
Sai manzo Allah ya ce to amma ni jiya da daddare na ga wasu mutane mafarki, na ga wasu mutane guda biyu sun zo min.
أتياني فأخذا بيدي.
Manzo Allah ya ce fa akhadha bi yadi, sai suka riƙe hannuna.
فأخرجاني إلى الأرض المقدسة.
Ya ce sai suka fita da ni can ƙasa wadda take a tsarkakewa, kamar wato zai za wajen Sham kenan ko wajen Baitul Maqdis kenan.
فإذا رجل جالس ورجل قائم بيده.
Ya ce cewa da muka fita da su, manzo Allah ya ce fa iza rajulun jalisun, sai na ga wani mutum a zaune, ga kuma wani mutum a tsaye. Mu je.
قائم بيده. قال بعض أصحابنا عن موسى كلوب من حديد.
Ya ce ga wani mutum a zaune, ga kuma wani mutum a tsaye, biyadihi kalubun, a hannunsa akwai wani lauje, min hadidin, na bakin ƙarfi.
يدخله في شدكه حتى يبلغ قفاه.
Shi ya ce shi wannan mutumin da yake tsaye sai ya sa wannan laujen nan, sai isa shi a cikin wannan, ya sunan nan ɗin shi wannan mutumin nan, sai ya ja shi sai ya je haƙiyarsa, ma'ana ya tsaga masa bakinsa.
ثم يفعل بشركه الآخر مثل ذلك.
Sannan sai ɗaya ɓangaren tsagen bakin nasa wajen labbansa ɗin nan, sai nan ma ya kama sai ya tsaga bakin nasa sai ya dire haccen ƙiyarsa.
ويلتئم شدقه هذا فيعود.
To sai shi nan wajen, shi nan dumbarin bakin nasa sai ya haɗe, sannan kuma sai ya dawo fesa na umsulahu, sai ya aikata kutancinsa. Ma'ana in ya tsaga nan ɓangaren, in ya koma zai tsaga nan, kafin ya gama tsaga nan, nan ya haɗe, sai ya dawo kuma tsagawa. In ya tsaga nan wajen, shi kuma nan ya haɗe, sai ya dawo kuma tsaga ɗaya ɓangaren. Haka wannan mutumin yake taimasa, shi ko mutumin yana zaune.
قلت ما هذا؟
Manzo Allah ya ce, na ce ma haza, menene halin wannan kuma?
قال انطلق.
Sai wannan ƙwaya biyan da suke tare da shugaba suka ce in ɗalik, a dai a tafi dai.
فانطلقنا حتى أتينا على رجل مضطجع على قفاه.
Ya ce sai muka tafi har sai da muka zo gurin wani mutum yana kishingiɗe alaƙa fahu a kan ƙiyarsa, ya kwanta a kan ƙiyarsa, kaga fuskarsa na kallon sama kenan.
ورجل قائم على رأسه بفهر أو صخرة.
Ya ce ga kuma wani mutum a tsaye a kan mutumin shi na kwance ɗin nan, wani yana tsaye wato da wani dutse, irin ya suke ce masa, wato fihirin irin dutse ausa hartin, ko kuma irin dutsen faɗin nan.
فيشدخ به رأسه.
Saboda haka shi wannan na tsayen sai ya buga kansa akan wannan na kwancen, sai ya tarwatsa ya rotse kan wannan na kwancen.
فإذا ضربه تدهده الحجر.
Idan ya buge shi da wannan dutsen, shi kenan sai dutsen ya gangara.
فانطلق إليه ليأخذه.
Sai shi mutumin da ya buga masa dutsen sai ya tafi zai ɗauko dutsen.
فلا يرجع إلى هذا حتى
Ba zai dawo gurin wannan ba hatta yalta ima ra'asuhu, sai kan ya koma yadda yake ya haɗe.
وعاد رأسه كما هو.
Sai kansa ya koma kamar yadda yake.
فعاد إليه.
Sai kuma koma zuwa gare shi, fada raba wuya kuma dukansa. Ma'ana haka suke ta yi. In ya ɗauki dutsen nan ya buga mara a kansa, kan ya tarwatse, sai dutsen ya gangare, sai ya je ya ɗauko dutsen, kafin ya dawo kan ya haɗe, sai ya kuma buga mar, sai kan ya tarwatse, sai ya je ka haka ike ta yi. Aikinsa kenan, abin da yake masa kenan.
قلت من هذا؟
Allah ya ce man haza, wannan kuma wane ne?
قال انطلق.
Sai suka ce in ɗalik, a tafi, a tafi dai.
فانطلقنا
Allah ya ce fan ɗalakana, sai muka tafi.
إلى ثقب مثل
Ya ce sai muka je kuma gurin wata kafa, kamar irin kafa ta busa, wani waje ne, wata kafa ce misalin tunnuri, ya ce kai ka ce wannan tandiru ne.
أعلاه ضيق وأسفله واسع.
Samansa wato mai kunci ne, ƙofar kafar mai kunci ce, amma kuma ƙasansa kuma yana da faɗi.
يتوقد تحته نارا.
A ƙasan wannan abin kamar tandirun ɗin kuma ana hura wuta a ƙasansa.
فإذا اقترف ارتفعوا حتى
Wato to a cikin wannan tandirun kuma mutane ne a ciki. Yawwa, shi ne ya ce fa'izak Taraba, idan wutan nan ta taso ta yo kusa da tandirun nan, muje irtafa'u, sai waɗanda suke cikin wanda suke cikin wannan kamar tandirin sai su yi sama, suna su fito daga cikin tandirin nan.
ارتفعوا حتى كاد أن يخرجوا.
To kuma ga wajen kafar ta mu tana da kunci, ba za su iya fitowa ba.
فإذا خمدت رجعوا فيها.
Idan wutar ta ɗallafa wadda ake hura ƙasan tandirin, raja'u, sai su koma cikin wannan wajen faɗin cikin wannan tandirin.
وفيها رجال ونساء عراة.
Haka suke ta yi su kuma aikin su kenan. In wutar ta huru sai su yi saman tandirin don su fito, ba za su iya fitowa ba, sai wuta kuma ta ɗallafa kamar yadda ake hura wuta a wata kunya, kaga a ƙasa ake sa ice, to ita ma haka ne, wutar ba a cikin tandirin da ke ba, a ƙasa ne. Idan wutar ta ɗanyi ƙasa sai su yi ƙasa, sai kuma ta taso fafafafa, in ta taɓa tandirin azaba sai kuma su yi sama, haka za su yi ta yi. Shine ce wa fiha rijalun wani sa'un uratun, a cikin wannan tedurin akwai maza akwai mata, amma kuma tsirara huntunsu haka suke a ciki.
عراة. فقلت من هذا؟
Allah ya ce man haza, wane ne kuma wannan?
قال انطلق.
Ƙala, su da wannan biyun suka ce in ɗalik ya Rasulallah, mu tafi.
فانطلقنا حتى أتينا على نهر من دم.
Ya ce muka tafi har sai da muka zo kuma wata ƙorama ta jini, ita kuma ƙorama ce amma ta jini ce.
فيه رجل قائم على وسط النهر.
Ya ce a cikin ƙoramar akwai wani mutum shi kuma yana tsaye a tsakiyar ƙoramar.
بين يديه حجارة.
Ga kuma wani mutum a gaban shi wannan na tsakiyar ƙoramar, shi kuma akwai dutse a hannunsa.
فأقبل الرجل الذي في النهر.
Na'am, mu je.
نعم، فأقبل الرجل الذي في النهر.
Kala Yazid bin Wahab bin Jaririn bai kama nan ba, bin Hazimin wa ala shar'in nahar rajulun.
نعم. نعم.
Yawa, a gefen ƙorama kuma akwai wani mutum. Mu je.
نعم. فإذا أراد أن يخرج رمى الرجل بحجر.
Ya ce to sai wannan mutumin da yake cikin tsakiyar ƙoramar nan idan ya taho yana nufin zai fito daga cikin wannan ƙoramar, ramar rajulu.
نعم. فإذا أراد رمى الرجل بحجر في فيه
Ramar rajulu, mu je. To sai shi wannan ɗaya mutumin sai ya jefi wannan mutumin da wani ƙaton dutse, sai ya jefe shi cikin bakinsa.
فرده حيث كان.
Shi kenan sai ya koma cikin ƙoramar, sai ya koma tsakiyar tata. In ya kuma tasowa zai fito, shi wannan mutumin sai ya jefe shi da dutse, sai dutse a cikin bakinsa, sai zafin wato jifan nan sai ya mai da shi cikin ƙoramar. Haka suke ta yi.
فجعل كل ما جاء ليخرج ما في فيه بحجر كما كان.
Sai wato sai ya zamo duk sanda ya zo domin ya fito sai ya jefe shi a cikin bakinsa da dutsen, da wani dutse. Fayar ju'u kama kana, sai ya koma yadda yake.
فقلت ما هذا؟
Ya ce wannan kuma menene halin wannan kuma?
انطلق.
Suka ce dai in ɗalik.
فانطلقنا حتى انتهينا إلى روضة خضراء
Ya ce sai muka tafi. Ya ce har sai da muka je gurin wani dausayi kuma, wani koren dausayi.
فيه شجرة عظيمة.
Ya ce wato a wannan dausayin akwai wata ƙatuwar bishiya.
في أصلها شيخ وصبيان.
Ya ce wa fi asaliha, a ƙasan wannan bishiyar kuma akwai wani dattijo, wasu biyanin da kuma wasu yara ƙanana.
وإذا رجل قريب من الشجرة بين يديه نار يوقدها.
Ya ce a gefen kuma mutumin can akwai wani mutum kuma a gefen bishiyar, shi kuma a hannunsa a gaba da shi wato akwai wata wuta da yake ta hura wannan wutar.
فسئدا بي في الشجرة.
Mazala ya ce fa sai da bi fishiyar ta haka sai wannan mutum bin sai suka hau da ni zuwa wannan bishiyar.
وأدخلاني دارا أحسن منها،
Sai suka shigar da ni wani gida. Ya ce lam ara qattu, ban taɓa ganin da ɗaya wani gida mafi kyau kamar wannan gidan ba.
فيها رجال وشيوخ وشباب ونساء.
Ya ce a wannan gidan akwai na ga dattijai a ciki tsofaffi, na ga samari a ciki, na ga mata a ciki, na ga yara ƙanana a ciki.
ثم أخرجاني منها
Ya ce sannan sai suka fito da ni daga wannan gidan.
فسئدا بالشجرة.
Ya ce sai suka hau da ni kan wannan bishi. Wannan faɗin manzo Allah ne yake ba sahabbansa labarin abin da ya gani a wannan dare. Yawa, to sai suka hau da ni wato suka bishiyar.
فأدخلاني دارا هي أحسن وأفضل.
Na'am, sai suka hau da ni kuma wani gidan. Ita wadda wannan gidan kuma ya fi ɗayan gidan kyau, shine mafifici daga wannan ɗaya gidan.
فيها شيوخ وشباب.
Shi ma wannan na ga dattijai a ciki, tsosino tsofaffi, na ga kuma matasa a ciki, su ne samari.
نعم. فقلت أطوفتماني الليلة فأخبراني عما رأيت.
Allah sai ce da su to kun kewaya da ni, ku bani labari daga abin da na gani.
قالا نعم.
Sai suka ce na'am, haka ne.
أما الذي رأيته يشق شركه فكذاب يحدث بالكذبة.
Ya ce amma wannan wanda ka gani ana tsaga bakinsa, in an tsaga nan ɓangaren sai a komo a tsaga nan, kafin a gama tsaga nan wajen nan ɗin ya haɗe, sai a zo a kuma tsagawa, in an tsaga nan kafin nan nan ya haɗe. Ya ce to fa kazzabun, maƙaryaci kenan, shine mai ƙarya
يحدث بالكذبة حتى تبلغ الآفاق.
wanda yake zantarwa da ƙarya. Shi kenan sai a ɗauki wannan zancen nasu, ƙaryar tasu, hatta tablugul afaq, har sai ta wato ta isa sasanni ko ina, ai ta yaya ta labari na ƙarya. To wannan shi maƙaryaci haka za a yi masa in ya mutu daga nan har ila yawmal qiyamati, haka za a yi ta masa. Shi yasa muke yayi ƙarya. Yawa, musamman ƙaryar da za ka yi a ɗauke ta a ta yayaɗa ta. Wani yana nan aikinsa ma kenan shine cin abincinsa, ya shiga gidan rediyo ko a kafafen ɓata zumunta da tarbiyya, ya shiga ya wurga wata magana, shi kenan wato kawai ai ta yayata ta ɗauka kuma kanan kuma ya san ƙarya yake. To a daina yin haka, babu kyau.
Yawa, musamman yanzu wannan kafafen nan na ɓata zumunta da tarbiyya sun zama wajen ƙarya. To shi ma in kai ƙarya a ciki, zunubin ƙarya yana nan yana binka. Yawa, da Allah mu kiyaye. To kun ga dai abin da manzo Allah ya faɗa akan sha'anin mai ƙarya. Na'am.
فيصنع به ما رأيت إلى يوم القيامة.
Yace to haka za a yi tai masa daga nan har ila yawmul qiyamati.
والذي رأيته يشدخ رأسه فرجل علمه الله القرآن فنام عنه بالليل.
Yace wannan kuma wanda ka gan shi, shi kuma ana rotsa kansa. Wani mutum yana kwance, wani mutum ya riƙe dutse ya fasa kansa. In ya fasa kansa sai dutsen ya gangare, sai ya je ya ɗauko, kan ya dawo kan ya haɗe, ya kuma fasa kansa. Shi kuma wayi wannan?
فرجل علمه الله القرآن فنام عنه بالليل.
Shi ne mutumin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanar da shi alƙur'ani, ya san alƙur'ani, ya haddace alƙur'ani, in ma bai haddace ba ya san alƙur'ani, ya fahimci alƙur'ani. Fanama, to amma da daddare bacci baya tilawa alƙur'ani, baya karanta alƙur'ani.
فنام عنه بالليل ولم يعمل فيه بالنهار.
Walam ya amal fihi bin nahari, da rana kuma baya aiki da alƙur'ani. Yaf'al bihi ila yawmil qiyamah, to haka za a yi ta masa har ila yawmil qiyamati.
يفعل به إلى يوم القيامة.
Kaga akwai hadari. Ka san alƙur'ani amma baka aiki da shi, wannan akwai hadari. Yawwa, shi yasa kullum nake faɗa, wato malami wanda za a ce masa malami yana cikin hadari. Dubi dai abin da aka faɗa a nan a wannan littafi mai albarka Sahihul Bukhari, mutumin da Ubangiji ya sanar da shi alƙur'ani baya tilawarsa da daddare kuma baya aiki da shi, shine in ya mutu za a yi tafasa kansa, mala'ika yana rotsa kansa. Idan an fasa, Allah ya kuma haɗe kan a kuma fasawa har ila yawmil qiyamati. To shi yasa mu kiyaye. Yawwa, da a ce ka sani ba ka aiki da shi, wallahi gwanda ma ka zauna a jahilinka. Ba ya zo cikin wannan littafi ba, Sahihul Bukhari, hadisin ina tan hadisin Ammaru ne yake cewa yan wutan an jefa su a cikin wuta, shikenan sai su ga wani mutum shi kuma an kawo cikin wutar, kayan cikinsa zai zazzago yana kewayawa a cikin ta kamar yadda jaki yake wannan kewayan. Yan wutan ma sai su haɗu suna kallonsa, ya zama abin kallo. Su ce malam, ba ga kake umarna mu da mu yi kaza ba, kan mi kaza, kan mi kaza? Sai ya ce i shi ne yana umarta ne shi baya yi, yana hani kuma shi yana yi. Shi sa malami yana cikin haɗari. Ka dinga faɗan abu ba ka yi, kullum ka zo ka karanta mutane alƙur'ani amma kai ba ka aiki da shi. To shi sa muna cikin haɗari. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Abin akwai tashin hankali da gaske. Wannan zancen annabi ne, sai manzo Allah gaskiya ne. Yawwa, mu je.
والذي رأيته
Shi yasa sufaye sai suka ce ma da suka tattara wannan sai suka ce mal ilmu illa al'amali bi. Shi ilimi ga baki ɗaya ma ashe aiki da shi shine sirrin ilimin. Yawwa, in ba aiki da ilimi me kenan? Yawwa, sai ya zama kamar salil himari ya hamila asfara. Na'am, mu je.
والذي رأيته في السقب
Ya ce wannan kuma wanda ka gan shi fi a cikin wannan kafar, fahimuz zunatu, to masu alfasha kenan, masu zina, su ne a cikin wannan kafar kamar tanderu wanda kasanta ana hura wuta, ga kuma fakar ɗan ƙuntatacciya. Idan wutar ta huɗu sai su yi sama za su fito, ba za su iya fitowa ba. In wutar ta ɗallafa sai su yi ƙasa. Haka za a yi ta musu har ila yawmil qiyamati. Wannan kuma masu zina kenan, masu alfasha. Allah ka tsare mu. Wanda maza Allah ya ce a cikin su ya ga akwai maza da mata a ciki, tsirara suke a ciki, suna ta ɗanɗanar azaba. Allah ka kiyaye mu, Allah ka kiyaye mu, Allah ka kiyaye mu. Shi sa yan uwa mu dinga kiyayewa. Yawa, duk abin da ya zo ma zuciyarka take nema ta jaka zuwa ka san zuciya, to ka tuna mutuwa. Ko yi sauri ka tafi makabarta, ka je ga wani a kwance, ka tuna cewa kai ma fa za a kawo ka nan kwanta. To in zuciyar mai yiwuwa zuciyar ta ɗan karaya. Na'am.
والذي رأيته في النهر آكل الربا.
Wannan kuma wanda ka gan shi a cikin ƙoramar nan ta jini, yana tsakiyar ƙoramar, in ya zo zai fito mala'ika ya jefe shi. Manzo Allah ya ce akilun riba, wannan mai cin riba kenan. Na lallaka ma tashin hankali ne. Haka za a yi taimar har ila yawmil qiyamati, mai cin riba kenan. Allah ka kiyaye mu, Allah ka tsare mu. Kuma riban nan a yau ta zama ruwan dare, ta zama ruwan dare. Yawanci ma mutum bai san ita yake ci ba amma ya fada mata. Wallahi ta zama ruwan dare. Yawa, sai da mutum ya mu kiyaye kuma mu ta istighfari.
Mu kiyaye mu ta istighfari, wanda a cikin hadisi Allah ya tsine mai cin riba da mai rubuta ta da wanda yi shaida a kanta ɗin da mai cin ɗin, duk sun shiga cikin tsinuwar Allah. Sai Allah ka kiyaye mu.
والشيخ في أصل الشجرة إبراهيم عليه السلام.
Ya ce wannan kuma dattijan da ka gani a ƙarƙashin wannan bishiyar, to Annabi Ibrahim ne alaihi salam. Wasu biyana haulahu, yaran kuma da suke gefensa, fa auladin nasu, 'ya'yan mutane ne. Shi kenan abin da Bukhari yake ta nema kenan, duk ya ɗauko ma wannan dogon labarin. Kawai abin da yake so ya gaya ma, wasu biyana haulahu fa auladun nasi, yaran da suke gefen Annabi Ibrahim 'ya'yan mutane ne. Ai bai ce ma 'ya'yan musulmai ba, kawai ya ce 'ya'yan mutane, su ma kafirai ai mutane ne. Shi kenan abin da yake nema. Kaga nan dan ya nuna ma cewa 'ya'yan yara ƙanana ko 'ya'yan musulmi ko 'ya'yan kafirai kawai suna cikin rahamar Ubangiji in dai sun mutu kafin su kai munzalin balaga. Daman babu ma kila fi auladul mushriki na ko sai wani fasali kuma daga ciki. Yawa, to wannan ike nema a cikin babin nan gaba ɗin, shi yake so ka fahimta. Wasu biyana haulahu fa auladun nasi.
والذي يوقد النار مالك خازن النار.
Ya ce wanda kuma kaga yana hura wutan nan kuma a gefe, ba ya ce akwai wanda kuma yana ta hura wuta ba, shi kuma khazinin nari, mala'ika kenan mai tsaron wuta.
والدار الأولى التي دخلت دار عامة المؤمنين.
Ya ce wannan gida na farko kuma da ka shiga, wato shine gida wanda gan shi mai kyau, akwai yara akwai manya. To wannan gida ne na musulmai, amma musulmai na kowa da kowa, na mumine kowa da kowa.
وأما هذه الدار فدار الشهداء.
Amma shi ɗaya gidan wannan na saman wannan gidan, kaga sai nuna kenan a nan ma ake bayanin kenan. Sai ce wa amma hadhihi daru, ya ce fa daru shuhada'i, nan kuma gida ne na shahidai. Yawa, VIP kenan. Yawa, wannan su ne manyan. Kaga ko alkiyama ashe kaga wasu sun fi wasu kenan. Yawa, daman ya faɗa a cikin Sahihul Bukhari a can wajen ƙarshen littafin yake cewa wato ita aljanna akwai mataki mataki guda 100. Yawwa, a aljanna akwai mataki daraja daraja 100. Tsakanin daraja ta farko da ta daraja ta biyu, manzo Allah ya bayani ya ce kamar tsakanin sama da ƙasa ne, ko kwa tafiya shekara 500. Wanda yake daraja ta ɗaya in zai gano ta daraja ta biyu yadda ka sai da kake gano taurari a sama, ya kuma wanda yake daraja ta uku, ya kuma wanda yake daraja ta 100. Shi sa malam wani ya fi wani yawa. Ko a nan duniya wani kana ganin sa ka san a sha'anin addini, ka san gaba yake da kai. Abin da ya kamata ne ma sai ka ce Allah radiyallahu anhu wa annabihi amin, sai ka ce Allah ba mu albarkarsa. Wani kana gani ka san ya bi ka. Na mu je.
نعم. وأنا جبريل وهذا ميكائيل.
Shi mai bayanin sai ya ce ni kuma Jibrilu ne, mala'ika Jibril, wannan kuma Mika'ilu ne.
فارفع رأسك.
Sai ka ce ya Rasulullahi, daga kanka.
فرفعت رأسي.
Manzo Allah ya ce sai na daga kaina.
فإذا فوقي مثل السحاب.
Ya ce sai na ga a sama da ni kuma sai na ga wani waje da ka san wato as-sahabu, kamar irin kamar girgiji.
قال ذاك منزلك.
Ya ce sai suka ce wannan kuma wajenka ne ya Rasulallah. Yawwa.
قلت دعاني أدخل منزلي.
Ya ce to ku ƙyale ni in shiga wajen nawa.
قال بقي لك أمر لم تستكمله،
Sai suka ce sai suka ce to akwai rayuwa da ta ragowa gare ka wadda ba a cika wannan rayuwar ba, akwai saura tukunna.
فلو استكملت أتيت منزلك.
Ya ce da a ce za ka cika wato rayuwar taka, to za ka zo manzilin naka. Na'am, ai ƙarshen babin kenan ko?
نعم.
Yawwa, to kaga dai abin da yake so nan ya fahimtar da mu cewa ashe su ma 'ya'yan kafirai da 'ya'yan musulmai, wato in sun mutu su ma suna tafiya ne akan cikin wato kafala ta Annabi Ibrahim. Shine za ka ji Hausawa in an ga yaro yaro sai a ce yana ya tafi makaranta Annabi Ibrahim ko haka Bahaushe yake faɗa. To wannan abin ilimi ne, gaskiya ne. In yaro ya tafi makaranta Annabi Ibrahim ya tafi, an ce nan zai je kuma a yi ta rainansa, yi ta rainansa. Na'am, alhamdulillah. Shi yasa wani yaron ya rasu liɗifi ne, ai rahama ne. To wani in ya girma baka san me zai zama ba. Yanzu yaron nan da hadur ya murɗe masa kai, Ba mutu ayye bayani ko ya samu yaro yana wasa cikin yara ya kama shi ya bulle masa kai. Ai kaga bayanin da aka an in ya girma ai kaga zai zama za a fitine shi cikin addininsa. Shi kuma Allah ya hanga masa wannan sai ya kashe shi. Yawa shi sa za ga Shehu na akwai ta addu'a da ba tun yau ba zan ga Shehu yana yawan yin ta. Yake cewa Allah in zaka ba mu ɗa in dai zai girma ba zai ba Allah ba, zai girma ba zai ba Allah ba, ba zai bi manzan Allah ba, Allah tun yana ƙarami Allah ka kashe shi ka ɗauke shi, ko kuma ma tun yana ciki a yi barinsa. Ni dai ina ji Shehu ya wannan addu'ar da yawa ina ji yana yanta, ni ma kuma hayo ban bata ba. Yawwa sai ka dinga Allah in zai baka da in dai zai girma ba zai ba Allah ba, zai zama ma tashin hankali ba, ba wai ba zai yi kuɗi ba, a ba zai ba Allah ba. In dai ba zai ba Allah ba to yi addu'a tun yana ƙarami kan ya shiga rai, ko tun yana ciki a yi barinsa ya tafi. Alhamdulillah ba lokaci da za a diwani ko lokacin ya cinye sai dai wani satin.
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره.